Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Qais al-Ash'ari ya zo ya bashi labarin cewa ga wasu gungun mutane sun yi da'ira, wani na cewa ku yi kabbara 100, ku yi hailala 100, ku yi kaza 100, ya ji ya musu inkari akan haka. Malam ya ambaci shashi na isnadin shi wannan asari na Abdullah bin Mas'ud. To a wannan asari yana da matsala shi ma. Matsalarsa ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, ya biyo ta hanyar Amir bin Shaqiq. Amir bin Shaqiq, wanda shi Amir bin Shaqiq rahimahullah yana daga cikin rijal na al-Imam Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah, wanda Abu Hatim ar-Razi ya rawana shi. Haka ya raunana shi in ka duba Tahzib at-Tahzib za ga wannan magana na Ibn Hajar al-Asqalani, harful aini. Amir Abu Hatim ar-Razi.
Ne za a bashi?
Abu na farko.
Cikin jarh nasa?
Eh, ba zan iya tunowa ba, amma da Ibn Hajar ya nakalto ta cikin Tahzib at-Tahzib, kuma wanda na ga mara yana kafa hujja da littafin.
A ƙwarai na yi.
Yau wato alhamdulillah.
Abinda na sani shi Abu Hatim ba buƙatar nakali.
Haka.
Tunda yana cikin
To amma abin da malam ya sani ne, Ibn Hajarin yakan nakalto me maganganunsa cikin Tahzib at-Tahzib, kamar yadda Al-Mizzi shi ma kan kawo maganganunsa cikin mai Tahdhibul Kamal.
Haka ne, amma Yakan kawo.
Ko ba haka ba?
Ihtiyatan ya zama a same ta cikin aljar tunda yana da shi, amma babu wani abu, wannan duk mai sauƙi.
Ai samu wata cikin Tahzib at-Tahzib, wannan yana nuna mai samu wata cikin mai Kitabul Jarh wa Ta'dil.
Ana da yaƙini ba?
Eh, ina da yaƙini akan haka.
To ba ne, zan tabbatar.
Sana'a abu na biyu, shi kansa Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, wanda malam ya dogara da shi wajen rauna shi wancan asarin na Abdullah bin Mas'ud, to shi ma ya rauna shi Amir bin Shaqiq.
A ina ne?
Cikin da Tahzib at-Tahzib.
Da haka mutum biyu sun rauna shi.
Sun rauna shi.
Abu Hatim.
Yau da Yahya bin Ma'in Abu Zakariya, wanda ka kafa hujja da magana wajen rauna shi Amr bin Yahya bin Amr bin Salim al-Hamdani. Sana al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani sai tattara maganar su cikin Taqrib ta, sai ce layyinul hadis.
Ya tattara maganar su.
Yace layyinul hadis, ya kama magana a takaitar fuska mai hukunci, ya ce layyinul hadis, tunda shi Taqrib kaga asali ne me na Tahzib at-Tahzib, dan haka nan sai ce layyinul hadis, ma'ana mai rauni ta ɓangaren hadisi, saboda ragowar yan uwa suna fahimtar yaren da muke magana da shi. Malai yana biye da ni?
Layyinul hadis, na'am, wannan abin da duk za mu taki.
To alhamdulillah.
Eh, yanzu dai an ga ta mal.
Na'am.
Na yi arzin nawa kawai ka ci gaba.
Haka, to alhamdulillah.
Eh, ka saki in garman ka kawai dan lokacin.
Alhamdulillah. Sana abu na gaba, shi Amir bin Shaqiq ya karɓo shi wannan asali zuwa ga Al-Mas'udi, kamar da malam ya kawo isnadin. Al-Mas'udi shine Abdurrahman bin Abdullah bin Utbata bin Abdullah bin Mas'ud, wanda yana daga cikin rijal na Abu Dauda, Tirmidhi da Ibn Majah. Al-asl fihi annahu thiqa, sai da ya sami ikhtilati a ƙarshen rayuwarsa. Dan haka al-Imam Abu Hatim Muhammad bin Hibban al-Busti a Kitab al-Majruhin nasa yake cewa shi al-Mas'udi ikhtalata hadithuhu wa lam yatamayyaz fastahaqqa at-tarka. Saboda haka ya cancanta ma a bar rawaito hadisin saboda wani ikhtilatin da ya samu a ƙarshen rayuwarsa. Sannan haka Yaqub bin Shayba shi ma faɗa, haka Ibn Numayr ya faɗa, haka Ibn Ammar ya faɗa, haka Ibn Sa'ad a Kitab tabaqat yayin da ya tarjamarsa, haka Ali bin Abdullah bin Ja'far al-Madini rahmatullahi alaihi shi ma abin da ya faɗa kenan. Waɗannan maganganu gaba ɗaya al-Mizzi Ya kawo su cikin Tahdhibul Kamal, haka kuma Ibn Hajar al-Asqalani cikin littafinsa Tahzibut Tahzib. To a ƙarshe sai Ibn Ammar
Da wannan littafin ne na gaba?
Tahzibut Tahzib.
Tahzibut Tahzib, yau sai Tahzibul Kamal na Al-Mizzi. To ƙarshe sai Ibn Ammar, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi rahimahullah, Allah cikin shi da rahama.
Amma wala annan duk da ni ban zo ga ta'asiri ba.
Na'am.
Game da Mas'udi.
Na'am.
Basu ittifaqi kan wannan lafazi na kamar sai akan hadisin da ya rawaita a Kufa.
Na'am. Ai akan hanya nake mala.
Aka tafi kan Ibn Ammar.
A Ibn Ammar magana bayan su nake kawo ai. To ai ka gani haka nake so ai. Abin da nake buƙata kenan, in dai magana sai kai taqibi. Abin zai fito a fili, kore kuwa. Yawa. To sannan mala ya ce hadisin sa wanda ya rawaita a Kufa. To kaga wannan magana da kai a nan ta sabawa magana shi Yahya bin Ma'in da kuma Ali bin Abdullah al-Madini, wannan ko kuma cikin Tahdhib at-Tahdhib wajen tarjuma sa za ga ya kawo. Su kuma sun ce hadisin da ya rawaito a Kufa, ma'ana wanda aka rawaito a gare shi lokacin da yake Kufa, to wannan shine karbabbe.
Ba dai batun Kufa ba ne da
Ƙwarai kuwa.
Ina ne inda ya zauna?
Na'am.
Fi sittinati min umri.
Na'am.
Wanne ne inda ya zauna fi sittinati min umri? Kufa ko Basra?
Mutum wanda yake ayi naqal. Na'am.
Wannan matsala ce mai sauƙi.
Na'am.
Lokaci na da tsada.
Na'am.
Kuma Allah za mu warware ta da gudu.
Na'am.
Akwai hadisin Kufa, akwai na Basra na Mas'udi.
Haka, na'am.
Karɓar na wannan gari ba a karɓar na wannan Mas'udi.
Na'am.
Na musan mu tafi kan ummahatul masail.
Na'am.
Matsala 100 kace mana.
Da 14.
Kuma kana cewa matsala na 100 ma ba kanka mu tauna su biyu.
A ban gaya maka haka ba. Ban faɗa haka ba.
Da ta'dili matsala ce basita.
Ban faɗa haka ba.
In dai ga maraji. Wannan abu ne wanda ya kamata mu sassarfa a kansa don mu tafi kan haka.
To abu na gaba, shi al-Mas'udi ga iklan da ya samu a rayuwarsa. Shi yasa al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani cikin Taqrib at-Tahzib yake cewa dabituhu, ma'ana kiyayyar magana kan shi batun ikhtilati da shi al-Mas'udi, shine man sami'a minhu bi Baghdad fa sama'uhu da'if. Dukkan wanda ya ji hadisi daga wurinsa a Baghdad, to na hadisin ana kida shi a matsayin hadisi wanda yake mai rauni, saboda a lokacin ya sami ikhtilati shi al-Mas'udi. Abu na gaba sannan kuma shi Amir bin Shaqi wanda muke magana akan sa, wanda ya rawaito shi wannan asali zuwa ga al-Mas'udi, kaga kofiyun ne. Kofiyun ne shi. Kuma a maganar malam shi ma ya tabbatar da haka.
Aka fi ka faɗa. Kace na Kufa shi ne
Abin da yake to ai akan maganar ka. Akan maganar ka da gida ba hukunci.
Bisa kadiri. Kufi da bisa kadirin Ka kai yanzu hujja kake ba ka.
haka. Na'am. A to ai bi ma'ana a maganar da ka faɗa. Na'am.
Rubutun nan da na yi shi.
Haka.
Yau ya shiga shekara ta.
Na'am.
Kai ko daga laburaren ka taso ka zan ba su kan masu wasu awa 3.
Allah ya tabaraka.
Kuma na magana shekara 3. Kuma na ɗauki maraji na magana.
haka Na'am, na'am.
Kuma za mu zauna.
Na'am.
To da haka wannan matsala ce mai sauƙi, na fi ganin mu tafi da sauri.
To
mu gama da magana daɗi.
An shiga mata malam, babban abin da nake buƙata wanda zai ba da amfani saboda ragowar yan uwa da suke tare da mu. Duk matsalar da muka ɗauka muka tattauna akan ta, ayi tahlilin ta a lokacin. Ina gani wannan zai mana kyau malam. Tunda maraji wannan malam akwai su.
In ka faɗa haka.
Na'am.
Kamar ina ga kana kin ka tafi in ba a kan magana. Ni ina ganin idan na yadda da magana da ne, kowa san abin cika.
Na'am.
Ka ban haƙƙi.
Na'am.
Na in binciki maraji'un nan da ka faɗa.
Na'am.
Musara na cikin gobe.
Na'am.
Ni kuma a dawo a gina ba Yanzu na ka ba sun a tsanaki ka zauna ba wa malam kai tantance duk matsalolin nan.
Na'am.
Kuma yanzu a ce ni a yanzu a ana ganin wannan ma ɗauko tsara ai baka ne da na miƙa mana na ce tafi duba.
Na'am.
Duk ga kundin maganganun nan.
Na'am.
Da 'yanci.
Na'am.
Ya ce abinda ka bi ma baka yi bahasi.
Na'am.
Ka sanar da ni.
Na'am.
Ke kuma yanzu ka zo da naka ce a yanzu za a yi. Ni kuma na nawa da na baka na ce tafi ka bincika. To kai ma ka.